ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumi yau. Muna fata Allah Ubangiji zai taimaka mana akan riƙe darajar wannan wata mai alfarma har mu samu lada cikakke, mu samu kuma yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin irin abin da yana faruwa idan ya yi wahayi a sama. Kamar yadda dai ya faɗa cikin Alƙur'an, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Haka idan Allah Ubangiji ya so ya yi wahayi ga Sayyidina Jibril ko kuma ga mazauna sama, sai ka ga sammai duk sun girgiza, mala'iku sun suma, kowa da ya fita daga hankalinsa. Can tukun Allah Ubangiji zai yi wa Jibril alaihi salam wahayi, sai su tashi su tambaye shi, menene Ubangiji ya faɗa? Menene Ubangiji ya faɗa? Sai ya ce musu ya faɗi gaskiya, dama banda gaskiya ba abin da Ubangiji zai faɗa. Gaskiya ce, gaskiya ne kurum yake yana faɗa. Gashi abin da ya faɗa kaza, kaza, kaza. Mutane, Jibril zai ga mutane sama ta bakwai, ta bakwai ga su ba labari ga na shida, na shida ga na biyar, ta biyar, ta biyar ga na ta fudu, haka dai a zo uku, biyu, har a zo saman farko, inda wato aljannu suna, wasu sashe na aljannu, domin sashe na aljannu akwai masu tashi da fuka-fukansu suna yawo kamar sauran dabbobi waɗanda suna tashi sama, wasu kuma kamar dai an sani a siffan wato dabbobi ne, wasu kuma a siffan macizai, a yadda Allah ya halicce su. To wayannan makusanta wato sama, masu tashi sama ɗin nan, sai cikin abin da mala'iku sun yi magana da shi ɗin nan, su samu wani abu su sata, sai su sauka su ƙara a kansa, a dinga yaɗa abubuwa na labaran gaibi har mutane su zaci cewa aljannu sun san gaibi, ko kuma aljannu ba abin da zai gagare su, komai da komai sun sani. To Allah Ubangiji da ya bayyana abin da yana faruwa a lokacin akan waɗannan abubuwa da Allah ya ambata na batun wahayi. A taƙaice dai Allah a nan yana cewa ita shafa'a, wato ceto, ba ta amfanar ga mutumin da ba Allah ne ya ba da izini a yi mishi ceto, kuma ba mutumin da Allah ya ce masa ka yi ceto ba. To, a nan wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Idza fuzzi'a an qulubi, dan kuma an yaye daga cikin kan zukatansu, wato samu hankalinsu, sai su ce menene Ubangiji ya ce? Jibril ya ba su labarin, sai ya ce musu ya faɗi gaskiya, sai kuma su ce gaskiya ne. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki mai girma. Qul man yarzuqukum minas samawati, ka tambayi ya Muhammadu wayannan kafirai masu jayayya, waɗanda sun nuna girman kansu na rashin, wato na rashin biyayya ga Alƙur'ani da kuma ayoyinsa. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, wane ne mai arzuta ku daga cikin sammai da ƙasa? Duk arzikin ku hannuwa a hannun Allah.
قل الله.
Ka ce musu Allah shine mai arzuta ku. Kun san dai Allah shine ya halicce ku. Kun san dai Allah shine mai arzuta ku. Kun san ranku nan Allah ne ya ba ku. Mulumfashin da kuna yi Allah ne ya ba ku damarsa. Duk ni'imomin da kuke cikinsu daga Allah suke. Gumakan nan ba ku taɓa ganin su sun wani abu ba. Saboda haka bari in tambaye ku, shin wane ne mai yi muku irin waɗannan abubuwa na arziki da sauransu? Arzikin rayuwa, arzikin zama a duniya, arzikin lafiya, arzikin yara, arzikin komai da komai, wa yake ba ku? Qulillah. Idan ba su ba da amsa ba saboda wato abin nan jidali ko kuma saboda girman kai, qul, ka ce musu Allah, Allah shine mai yin arziki ga kowa da kowa. Allah shine mahalicci, Allah shine mai arzutawa, Allah kuma shine abun bautawa.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Wannan ladabi Allah Ubangiji yana koya mana shi a cikin Alƙur'ani, cewa in kana jayayya da wani mutum wanda shi bai san abin da kake kai ba, ko kuma ya sani da gangan yaƙi, to kar ka zartar da hukunci, kar ka yanke shi. Ƙul, ka ce masa, wa inna, wato ka ce musu, ko mu ko ku dai wasu mu akan shiriya, wato akan shiriya, shiriya madaidaiciya, wasu kuma suna kan bata. Ma'ana dai wannan shine ladabi, in kana jayayya da mutum, to kar ka zo wato a fili haka ka yanka hukunci a kansa. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Mu ko ku, wasu mu suna kan bata, wasu mu kuma suna kan shiriya, wasu suna kan bata bayyananna. Ma'ana dai su ne suna kan bata bayyananna, su waɗannan kafirai, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma ladabin da mu za mu koya a nan, in kana jayayya da mutum, kar ka yi gaggawa ka ba haƙƙi ga kanka, shi kuma ka ƙaryata shi, ka tozarta shi. A'a, ka nuna dai kai kana adalci, ka bayyana dai, to ko ni ko kai dai, ɗayan mu kam yana kan gaskiya, ɗaya kuma akan ɓata, amma Allah shi zai bayyana wannan abu. Madalla.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Har wa yau dai bayan Allah Ubangiji ya bayyana wannan, ya ce musu, ƙul, ka ce musu, la tus'aluna amma ajramna, laifukan da muka yi ba za a tambaye ku a kansu ba. Wala nus'alu amma ta'mal. Wato nan kuma sai ya zo bai maimakon ya ce to wala nus'alu amma tujrimun, amma bai ce haka ba. To laifukan da mu muka yi gare su za a tambaye mu, za a tambaye mu daga laifukan da muka aikata, ko kuma za a tambaye ku kan aikin da kuka aikata. Nan bai ce ijrami ba, wannan duk ladabi ne na magana. In kana jayayya da mutum, ba za ka yi gaggawa ka ɓata shi kuma ka tsarkake kanka, a'a, ba haka ba ne. Shine qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق.
Qul, ka ce musu, ranar ƙiyama Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mahaliccin mu, mu da ku duka, zai tara mu a wuri guda. Yajma'u bainana, zai tara mu wuri guda. Summa yaftahu bainana, shi Ubangijinmu bayan ya tara mu wuri guda sai yi hukunci tsakaninmu, ya yanke, ya zartar da shari'a a tsakaninmu bil haqqi, bisa gaskiya. Kowanne ba za a hukunta shi sai da abin da ya cancanta.
وهو الفتاح العليم.
Allah Ubangiji shi ne alfattahu, shi ne al'alimu, shi ne mabuɗin komai a hannun shi tabaraka wa ta'ala, shi ne mai mabuɗin rahma da mabuɗin azaba, mabuɗin ɗaukaka, mabuɗin ƙasƙanci da arziki da talauci, duk yana hannun shi. Al'alimu shi masanin komai da komai ne, duk abin da muka aikata ya sani, abin da kuka aikata ya sani, kuma zai mana hukunci bisa abin da mun yi da kuma bisa abin da kuka yi.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا.
To, ya ce musu, ƙul, ka ce musu, aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka, ku nuna min dalilin gaskiya ko kuma dalilin wayannan da kuka haɗa su, wato gumakan da kun dangana su ga Allah, kun ce su daidai da Allah, ko kuma su mataimaka ne da Allah, ko kuma su za su yi ceto ne gare ku a wurin Allah, wayannan ku nuna min dalilin su. Kalla, waɗannan su waɗannan gumaka ba su isa su zama wato kini ko mataimaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, abin da ya haɗa shi da su. Kalla, bal huwa al-azizul Hakim. Allah shine kadai mabuwayi mai hikima wanda zai zartar da hukunci kuma a nan duniya duk abin da kuna samu shi yake baku, abin da ya same ku shi yake kawo a kanku, abin da kuka samu na alheri Allah Ubangiji yana baku shine sakamakon godiya da kuke yi. A azaba kuma ko kuma sharri in ya same ku, to sakamakon abin da kuke aikatawa ne na rashin godewa Allah da butulci da kafirci da sako da sauran abubuwa. Bal huwa Allahu al-azizu al-hakim, mabuwayi mai hikima.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Hakika Allah Ubangiji ya aiko da annabawa da dama, tun daga Sayyidina Adam alaihi salam har zuwa zamanin Sayyidina Isa alaihi salam, shi ne wanda ya riga annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wayannan annabawa da Allah Ubangiji yana aiko su duka za su zo ne ga jama'arsu. Kowane annabi zai fito ne a cikin ƙabilarsa. Wanda yanzu abin da suke wato yana faruwa a ƙasashe a nan, kamar Annabi Isa an aiko shi cikin Aramawa, a Ibrahim cikin Aramawa, Musa cikin Isra'ilawa. To haka dai dukkan waɗannan annabawa an aiko su ne ga ƙabilunsu. Kamar yadda dai muna gani yanzu kowa yana jiha, wato wasu suna kama wannan su mai da to abin ba haka. Wanda aka aiko shi ga dukkan al'ummu ga baki ɗayansu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kam an aiko shi ga fari, ga baki, ga balarabe, wanda balarabe ba, wanda kuma kowa da kowa dai shi annabinsu ne. Shi ne Ubangiji nan yana bayyana mana cewa wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba face ka zama kafatan linnasi bashiran wa nazira, wato face ka zama annabi ne ga kowa da kowa, dukkan al'ummu, kana ma waɗanda wato sun imani bushara da aljanna, waɗanda kuma sun yi taurin kai sun ƙi su bi ka kuma ka gargaɗe su, ka yi musu gargaɗi da azabar wuta. Walakin na aktharan nasi, sai dai da yawa daga cikin mutane, la ya'lamun, ba su san da haka ba. To Ka'ab al-Qurazi yana cewa manzo Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi, wato ai ila nasi ammatan, an aiko ka ga dukkan mutane ga baki ɗaya, wato ba wata kabila, ba wata al'umma, dukansu naka ne. Qatada yana cewa cikin wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi, arsala Allah Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ila al-arabi wal ajami, an aiko shi ne ga dukkan Laraba da kuma waɗanda ba Laraba ba. Fa akramuhum ala Allah, kuma dukansu a matsayi guda suke, mafi daraja a cikin su wurin Allah shine wanda ya fi su bin Allah, ya fi su tsoron Allah. Fa akramuhum ala Allah aqwa'uhum lillahi azza wa jalla, mafi daraja a cikin su gun Allah shine wanda ya fi su bin Allah tabaraka wa ta'ala. Ibnu Abi Hatim shi ma ya ruwaito cewa Abu Abdullahi Taharani ya ce masa haddasana Hafs bin Umar al-Adani, حدثنا الحكم يعني من أبان عن عكرمة قال سمعت ابن عباس، ya ce na ji عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يقول إن الله فضل محمدا صلى الله عليه وسلم على أهل السماء وعلى الأنبياء. Abdullah ibn Abbas ya ce Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan mala'iku da suke sama da kuma dukkan annabawa da Allah ya aiko da manzanni, duka Allah ya ɗaukaka shi a kansu. قالوا يا ابن عباس فيما فضله الله على الأنبياء؟ Falalarsa akan mala'iku watakila za mu gane, to ta yaya Allah Ubangiji ya fifita shi akan dukkan annabawa? Qala inna Allah qal, ya ce musu Ubangiji ya ce, ya faɗa a cikin Qur'ani, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba wani manzo da muka aiko shi cikin wata ƙabila sai ya zo da harshen ƙabilan ne kurum ya bayyana musu abin da aka bashi na sako. Ma'ana dai shi wato duk wanda aka aiko shi dai an aiko shi da ƙabilarsa, wato yi magana da harshen mutanen shi, ba a ce shi annabi ne na dukkan al'ummu ba, a sauran al'ummu ba ruwan shi da su. Shi dai al'ummar da aka aiko shi gare ta ita ce wanda yana magana da harshenta. Dukkan annabawa haka Allah ya aiko su. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaya wa annabi kuwa, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas, ba mu aiko ka ba face ga baki ɗaya ga dukkan mutane. Wato mun aiko ka kai ne annabin ƙarshe, littafin ka zai hukunta kan sauran littattafai, ba za su hukunta shi ba. Annabcinka ta kewaye annabcin sauran annaba da suka riga ka. Manzancinka haka kuma ta ƙunshi Wato ta ƙunshi manzanci, ta ƙunshi manzanci na sauran manzanni, haka kuma abin da aka keɓe ka da shi, an keɓe ka da shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Allah ya fifita shi akan dukkan halitta gabaki ɗaya. A wannan asari Abdullahi ibn Abbas wanda ya rawaito ɗin nan yana nan a cikin wato Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ma yana cewa: "Utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli." Abu biyar Allah ya bani, bai ba kowane annabi ba cikin annabawan da suka riga ni. Nusirtu bir-ru'bi masirata shahr. Allah Ubangiji ya bani wato ƙarfin tsoratarwa ko kuma fargaba ga maƙiyi. In na fita yaƙi, maƙiyana ko kuma abokan gabana, misali nisan su na tafiyar wata guda, sai su firgita su bar garuruwan su gudu su bar ni. In je in samu gidaje ba komai, ya wato ba sai kaya, sai a ɗiba kaya a dawo, wato saboda wannan kwarjini kuma darajar da Allah ya bashi. Wato nusirtu bir ru'bi, Allah Ubangiji ya bani nasara da tsoratarwa ga maƙiyana, tafiyan wata guda su ji labari na su gudu. Wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, kuma ƙasa ga baki ɗaya Allah ya sanya ta masallaci ne gare ni kuma abun tsarki ne gare ni. Duk wani daga cikin al'umma ta inda sallah ta same shi, wato lokacin sallah ya same shi, in yana da alwala to nan masallacin shi yake sai yi sallah. In kuma ba shi da alwala to ƙasa Allah ya sanya mishi abun tsarki ne, sai ya tayammama kuma ya yi sallah. Na uku, wa uhillat liya al-ghanaim. A zamanin annabawan da suka riga, idan sun yaƙi da abokan gabansu suka samu ganimomi, to baya halatta shi annabin ko kuma jama'arsa su taɓa waɗannan ganimomi da komai, sai a tara su wuri guda, wata wuta ko kuma wani wuta ta sauka daga sama ta ƙone waɗannan abubuwa duka gaba ɗaya, ba mai taɓa su. Shi ko Allah Ubangiji ya halasta masa shi da al'ummarsa, wato idan an samu ganimomi sai a raba ma waɗanda suka yi yaƙi, kowa ya samu rabon shi a cikinsu. Wannan ma ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya fifita shi da su shine na uku. Da ko bata halatta, wato ita ganima, ganimomi ba su halatta ga wani mutum ba. Sannan kuma ya ce wa utitu shafa'ata. Gobe a lahira idan an tara mutane da al'ummu da annabawansu duk an tara su wuri guda, ba wanda zai iya buɗe baki ce zai faɗi wata kalma saboda tsananin tsoro. Ba wanda zai buɗe ma baki ce wa al'ummarsa ku yi haƙuri, za a yi wani abu, a babu, kowa dai nafsi nafsi, kowa yana ta kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ne shi kaɗai Allah Ubangiji zai ba shi izinin shafa'a, ya ba shi izinin ya zo ya ceto ga dukkan al'ummu, ba al'ummarsa kurun ba, dukkan al'ummu, sai ya zo ya yi sujada a gabanin Ubangiji, wato a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inda dai Ubangiji ya ba shi umarni ya yi sujada. Ya ce a nan Allah zai ilhamtar da ni, zai saka a zuciyata wasu abubuwa na yabo, wato na Allah, na godiya ga Allah, addu'o'i da zan dinga yin su a nan duniya ban san su ba, sai a can. In dinga yi, in dinga yi, sai a ce min, ya Muhammad, sal tu'ta washfa tushaffa, arfa rasak, sal tu'ta washfa tushaffa, ya Muhammad, daga kanka, ka tambayi duk abin da kake so za a baka shi. Ka yi ceto ga kowace al'umma, Allah Ubangiji zai karɓi cetonka kuma zai ba da izini a fara, wato abin na fara magana akan waɗannan al'ummu. Shi ne ya ce wa utitu shafa'ata, Allah bani shafa'a. Kuma wannan shafa'a ba ita ce wanda ake ce mata ash-shafa'a al-uzma ba, ita kuma daban, shi ma zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiyyu, ya ce kuma na biyar, duk annabin da aka aiko, kana yubasu ila qaumi, ana aiko shi kurum ga garinsu, wato ga jama'arsu, shi dukkan annabawa haka. Wa bu'istu ila nasi ammatan, aka aiko ni ni kuwa a dukkan al'ummu. In ka kun lura, dukkan annabawa da sun zo na Isra'ilawa ɗin nan duk ai harkar su cikin Bani Isra'ila ne. Ba wani annabi cikin su wanda Allah ya ɗauko shi ya aiko shi ga wata al'umma daban. Kuma sun Hud Balarabe da shi Shu'aib Balarabe, an aiko su da ƙabilun Larabawa. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko Shi Balarabe ne, Allah ya aiko shi da ba Quraishi ne, Allah ya aiko shi da Quraisha, ya aiko shi da Quraishawa da sauran kabilun Laraba da sauran duk halittan Allah waɗanda sun cancanci shiga aljanna. Ya kira su, in sun amsa su shiga aljanna, idan ba su amsa ba kuma sai hukuncinsa a kansu.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Haka.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai wato da yawa daga cikin mutane ba su san da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya ce ursiltu bu'istu ila al-aswad wal ahmar, an aiko ni ga fari da baki, balarabe da wanda ba balarabe ba. Mujahid ya ce an aiko shi ma har aljannu ma suna ciki, yani aljinna wal insa, aljannu da mutane duk annabi an aiko su zuwa gare su. A taƙaice dai wato annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya sanya shi ne annabin ƙarshe, shi ne mafificin annabawa, shi ne kuma annabin kowa da kowa. Saboda haka ya kamata, wato don shi ne kalmar ƙarshe, ya kamata mutane su mai da hankali su fahimci abin da ya zo da shi kuma su riƙe shi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Kuma suna ce, wato suna ce mata hadal wa'du, yaushe ne wannan alkawari na kiyama da kake gaya mana ya Muhammadu, yaushe ne zai zo? Kana ce kullum kiyaman ta tashi, kiyama za ta tashi, to yaushe kenan? In kuntum sadiqin. Ko kuma dukkan al'ummu, wato kafirai dai suna gaya wa annabawansu da manzanninsu cewa wannan alkawarin da kuna gaya mana na tashin kiyama yaushe yake? In kuntum sadiqin, in dai kuna faɗin gaskiya ne, to yaushe? Ku gaya mana mana.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Ubangiji ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, haka kuma ya gaya ma sauran annaba, qul, ka ce ma kafirai, lakum mi'adu yawmin, kuna da wa'adi na rana, wato na rana ayyananna, na ranar da aka ayyana ta.
لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Akwai wa'adi da Allah ya ɗauka, ya aje muku ajali, ya aje muku rana. Idan wannan rana, wato wannan rana ba za a gaggauta muku ku zo gabaninta ba, ko kuma a jinkirta muku ku rayu bayan ta ba. In ta zo dai gaba gaba ɗaya da wato abin da aka gaya muku ɗin zai auku.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Kafirai waɗanda sun hau kan haukansu, wato sun haukace kuma cikin kafirci, sun ce lan nu'mina bi hadha alquran, wannan alqur'ani ba za mu yi imani da shi ba, wala billazi bayna yadayhi, haka kuma ba za mu yi imani da littattafan da suka riga shi na sauran annabawa ma ba za mu yarda ba. Wasu kuma suka ce ma'ananta ba za mu yarda da alqur'ani ba, kuma ba za mu yarda da wanda ya zo da shi ba, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم.
Ina ma da kana nan kana gani yayin da azzalumai kafirai an tsaida su gaban Ubangiji maɗaukakin sarki, kowa a cikinsu tsoro ya cika zuciyarsa, ga azaba yana gani, ga mala'iku, komai abin da yana wurin yana firgitar da shi, firgitar da shi kafiri. Wato mawqufu iz zalimuna mawqufuna inda rabbihim, an tsaida su a gabanin Ubangiji, yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl, suna nan suna jayayya tsakanin su, wato suna yi da murya mara ƙarfi, wato a tsakanin su ne suna maganganu cewa kai ne kai mana kaza, kai ne ka jawo mana wannan bala'i misali.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Waɗanda aka raina ko kuma ƙananan mutane a duniya, waɗanda ba su da abun hannu, ba su da mulki, ba su da iko cikin tarayya, wato na ƙasa cikin tarayya, su ke ma manya-manya, wato su ne ummul khaba'ithin kafirci ɗin nan, sai su ce musu laula antum lakunna mu'min, da ba domin ku ba da wallahi mun imani, yau ba mu shiga cikin wannan wahala da muka shiga a ciki ba, ku ne kuka ɓata mana lamari duk.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم.
Waɗannan manya Manyan banza ɗin nan, qala allazina istakbaru, kafirai waɗanda sun yi girman kai ga abin annabawa, lillazina sai su ga waɗanda aka raina a duniya, wato na ƙasa a duniya, nahnu sadadnakum, kun ji su, mu ne mun hana ku bin, wato bin shari'a da nahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum, bayan shari'a ta zo ta zai ke muku, mu ne muka hana ku, bal kuntum mujrimin, kuma munafukai ne, kuma wato masifan duk da gare ku ne, kuma kafirai ne.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا.
Wato a nan wato Allah zai ba su daman dai kowa ya faɗi abin da saboda adalci, kowa ya faɗi abin da yana damun shi. Wa qala allazina istud'ifu, wa'anda aka raina ko kuma aka taka ko kuma aka danne a rayuwar duniya, istud'ifu lillazina istakbaru, waɗannan manya wato masu girman kai a cikin gari, ko kuma wato waɗanda suna ganin kansu gagara duniya ma gaba ɗaya ba gari ba, suna ganin kansu sun kai ko ina ɗin nan manya a taƙaice dai, ƙanana su ke ma manyar, bal makrul layli wan nahari, abinda ya batar da mu shine makircin da kuke mana dare da rana, kada ku bi annabi, kada ku bi annabi kuna gaya mana, ko kuma kada ku bi Muhammadu, kar ku bi Muhammadu, abinda kuke ya mana. Istamuruna nakfura billah, kuma kuna ce mana mu kafirce da Allah, mu bauta gumaka. Wannan wa'azi da kuke mana dare da rana shi yasa mu cikin wannan mas'ala.
ونجعل له أندادا.
Kuna umarninmu da cewa kada wato mu kafirce da Allah, kuna ce kuma mu sanya mishi, mu dangana mishi wato gumaka wa'anda su ba su iya su yi komai ba, makunci mu bauta musu, mun bi ku.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Sun kulla a ransu wato abin nan nadama, sun yi nadama lokacin da yayin da suka ga azaba, wato suka ga azaba ta zo musu, a nan sun yi nadama, da mun sani da ba mu yi haka ba.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Sai Allah Ubangiji ya sanya kukumai, wato ƙarafin da ake ɗaure mutane da su a wuyoyinsu, wa ja'alna al-aghlala fi a'naqihim, mun ɗaɗɗaure su da kukuman ƙarfe.
هل يجزون هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Waɗannan kafirai. Ai ba a saka musu face da abin da suka aikata. Abin da suka aikata na duniya, na yancin da suka ba kansu ba gaira ba dalili ɗin nan, sai Allah ya zare daga gare su, ya ɗaɗɗaure su cikin abin da suna gani ƙananan su ne suke shan wahalarsa a rayuwa ta duniya. Su ma a wancan ranar Allah sai ya ɗanɗanar musu.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها.
Ba Ƙuraishawa kaɗai suka yi wannan kafirci ba, a'a, ba wannan al'umma ne kaɗai wato kafiranta suka yi wa annabinsu haka ba, a'a, dukkan annabawa da Allah ya aiko su a wani wuri haka aka yi musu. Wa ma arsalna fi qaryatin, ba wata alƙaryar da muka aiko da wani annabi a cikinta ko manzo a cikinta, min naziri, mai gargaɗi da zai tsoratar da su ga azabar wuta ko kuma saba wa Allah. Duk wanda muka aiko wani annabi a cikinta, sai ka
إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai ka ga wadatattu masu jin daɗin rayuwansu saboda sun samu abun duniya, sun samu iko, ba wanda zai ce musu a'a, sai su ɗaga kansu su ce, to kun yi imani da wannan, mu dai da wani abin da mu dai mun kafirce da abin da aka aiko muku mutumin nan da shi. Bima ursiltum ya sai su ji annabawa, abin da aka aiko ku da shi ɗin nan mun kafirce da shi, ba za mu yarda da shi ba.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Sai su ce ai kun gani a nan ma duniya za ku ga bambanci tsakaninmu da ku, wato annabawa da waɗanda suka bi su, domin annabawa dama idan Allah aiko su ƙananan mutane ne suke bin su, suna fara bin su, ba manyan mutane ba. Wato saboda haka akwai mutane, wato akwai wasu mutane mutum biyu kamun lamarin annabi ya shahara, su wato sun tashi wuri guda kuma abokai ne, kuma sun zama partner na junansu, suna kasuwanci komai tare. Ɗayan ya riƙe arzikinsu a cikin garin Makka, Ɗayan kuma ya fita daga Makka ya je gaɓar abin nan tekun nan na Bahar Maliya, yana kasuwanci a can, kuma su haɗu su raba musu. To can da aka ji labarin Annabi ya fita, na waje ɗin nan sai ya rubuta wasiƙa ya aika ma na gari, ya ce, "Ya labarin mutumin nan?" Ya ce masa, "Wallahi ni dai ban sani ba, amma wato ya ka gaya mini, ka rubuta mu wasiƙa, ya labarin wannan mutum, manyan ne suka bi shi ko ƙanana ne suka bi shi, duk abin da yake ciki ka rubuta min." Sai ya rubuta masa wasiƙa, ya ce masa, "Wallahi shi kam ya zo, ya ce shi annabi ne, kuma duk manya sun ƙi shi, sai ƙanana su suka bi shi." Sai ya bar kasuwanci da abin da yake duka, sai ya zo ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, "Ya manzon, kai manzon Allah ne, ina so in yi imani." Sai ya ce masa, "To, bismillah." Ya ce masa, "Ina so in bi ka." Ya ce, "To ka bi ni, amma me dalilin da kai daga jeji ka tashi ka zo, ga mutanen ka cikin gari kuma sun ki?" Ya ce, "Ni ina karanta wasu littattafai a zaman, don ni marubuci ne, ina rubuta, ina karatu, kuma ina karanta wasu littattafan da suka riga da na ga dukkan annabawa farkon zuwansu ban da ƙananan mutane ba mai bin su, ba mai bin su. Sai an daɗe can a ga manyan mutane sun fara shiga. Da na ji waɗannan ƙanana su suka bi ka, ba ni so su riga ni da yawa. Na zo ni ma in shiga cikinsu, da zama mun fara tare. To shi ne dalilin da na zo da ina so in musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya faɗi kalmatu shahada. Haka Abu Sufyan lokacin da ya je Sham, da aka ba shi labari wasiƙar Annabi ta iso gunsa, ya karanta shi abin nan, Kaisar. Kaisar ya karanta wannan abin nan, wasiƙa na Annabi, sai ce cikin Laraba akwai mutumin da ya zo ne cikin ƙasar mu. Da aka duba Gaza da sauransu, ƙasar Sham, sai aka samu mutane Laraba sun zo daga Makka suna kasuwanci. Da aka ya ce a zo min da su. Ya rufe majalisa, an kulle ƙofofi, aka zauna. To sai ya tambaye su, da aka kawo Abu Sufyan, shine babban su, sauran Laraba suna tare da shi. Da suka zo suka zauna, ya ajiye Abu Sufyan gabansa, ya ce, "Ku kuma abokan rakiya ku zauna nan. Duk lokacin da tambaye shi ya faɗi gaskiya, ku gaskata, ku tabbatar. In ya faɗi abin da ba daidai ba, ku ƙaryata shi." To, sai ya tambayi wannan mutum, ya ce masa, "Shi wannan mutum yaya yake a cikin ku? Dama yana da kakanni suna da sarauta, yana nan, ko kuma su ne manyan ku ko menene?" Ya ce iyayensa, kakanninsa kam suna da daraja, amma ba sarakuna ba ne, amma suna da daraja a cikinmu. Ya waiwai wanda sun ce, "Eh, gaskiya ne, ya faɗi gaskiya. To, mutumin nan da can cikin dangin shi, kakanni, akwai wani wanda ya yi da'awar cewa ya zama annabi? Akwai kakanninsa sarakuna?" Ka ce a'a. Zan ce watakila mutum ne ya yi sha'awar ya samu mulkin kakannin shi, ya yi da'awar wannan ya samu mulkinsa, ya yi siyasa ya samu mulkin shi. Na tambaye ka, shi wannan mutum, wato abin nan, yana ƙarya, to zuwa dai abubuwan da ya tambaye shi, ya ce duk kafa, kuma ƙarshe kace mabiyansa su ne ƙananan mutane. Ya ce to dukkan annaba tun farkon su zuwa ƙarshen su, idan ɗayansu ya zo inda ya zo ɗin nan, ƙananan mutanen wurin su za su fara bin sa. Ya ce musu, to mutumin nan gaskiya annabi ne, Allah ya aiko shi, ku tashi ku tafi. Da suka tafi, sai ya ce a je a rufe ƙofa, an rufe ƙofa. Sai ya ce ma manya-manyan kiristoci da suke gaban shi, ya ce musu, "Jama'a, kun san dai Annabi Isa ya yi mana bayani cewa da kwai wani annabi zai zo?" Suka ce masa, "Eh, zai zo." "To, kuna zato watakila wannan fa shine annabin da Isa ya gaya mana? Gara mu biya." Sai suka tashi mu sun gudu suna so su fita, ƙofofin duk a rufe. Ya ce a dawo mun da su. Aka dawo da su. Ya ce musu, "Ai na gaya muku ne dama don in jarraba ku, in ga kuna da abin nan, in ga kuna da yaƙini, kuna da ƙarfin yaƙini, ƙarfin imani ko ba ku da shi. Shi yasa na gaya muku, amma ba don na yi mu yi imani da." To nan ne shi Kaisar ɗin abin da ya hana shi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, don jama'arsa ba su goyi bayansa ba, amma shi ya gaskata Annabi gaskiya ne, sai dai ya kasa Wato bin shi, saboda wayannan wato su reverends ɗin da suke tare da BCC da makamantansu sun hana shi binsa. To haka dai a tsarin annaba, duk wanda ya zo ƙananan mutane ne za su fara yin imani da shi.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Suka ce ai mu, wato abin da zai nuna muku mu mun fi ku daraja a wurin Allah ɗin nan, dukiyoyinmu sun fi naku, mu ne mawadata. Allah ya ba mu dukiyoyin nan, in baya so mu zai ba mu ne? Allah ya ba mu waɗannan dukiyoyin saboda yana son mu ne. Nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'addabin. Wato mun fi ku ƴaƴa, mun fi ku dukiyoyi, mun fi ku mulki, mun fi ku komai da komai. Ba abin da zai same mu, ku ne dai a nan duniya ma za ku wahala, can ma za ku wahala. To.
وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Qul ya Muhammadu, ga waɗannan kafirai, ai wannan arziki ba ma'auni ba ne, ‘ya'ya kuma samunsu ba ma'auni ba ne, mulki ma ba ma'auni ba ne. Kun san dai Fir'auna da su da Namrudu da sauransu, sarakuna ne su samu sarauta, amma mai ta yi musu? Mawadata ne, mai suna da komai da komai. Fir'aunan ne bai samu ‘ya'ya ba, amma sauran suna da ‘ya'ya, to me suke yi musu? Ba abin da suke yi musu. Shi yasa Ubangiji yana ce, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah Ubangiji yana faɗaɗa arziki ga wanda ya so ya yarda da shi cikin bayansa, kuma yana ƙuntata shi ga wanda ya so ya yarda, don wata hikiman da ban da shi ba mai saninta. Wani ya sa arziki. To amma a duniya ma in mun haga yawanci waɗanda in ba Allah yana so ya azabta su da arziki ba, wanda ya bashi arziki sai ka gan shi yana alheri, yana alheri ga jama'a. Waninsa in an sa dukiyar nan hannun shi ba zai bayar ba. To shi yana taimakawa marayu, yakan taimaka miskinai, yakan taimaka waɗanda suna da rauni, yakan taimaka wa jama'a cikin wasu abubuwa. To wannan alamar cewa amanan da Allah ya bashi ɗin nan ya riƙe ta daidai, kuma yana wannan in ya ce Allah ya fifita ni, gaskiyarsa ne. Amma kafiri wanda dama dukiya Allah ya bashi saboda kurum wato ya nuna ikonsa akan mutane, ya danne mutane, ya karkashe su, sa su bauta gunki, wannan ba an bashi saboda fifiko ba ne, an bashi dai saboda wato Allah Ubangiji ya mishi imtihani, bala'i ne aka bashi. Walakin aktharan nasi la ya'lam, mutane ba da yawa suna son haka ba. Za su san cewa arziki da 'ya'ya da sauransu ba su ne ma'aunin da za ka auna sa'ada ta lahira da shi ba, a'a, ko kuma daraja a wurin Allah da shi ba, a'a.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Ubangiji yana cewa ma amwalukum, dukiyoyin da Allah ba, dukiyoyinku ba su kasance suna kawo ku kusa gare mu ba. Wa ma amwalukum wala auladukum, dukiyoyinku da ‘ya'yanku da kuka samu da ababen daraja da kuka samu a duniya ɗin nan, ba bisa tsarin wato imani ba ɗin nan, billati tuqarribukum, ba su ne waɗannan ba su ne za su kawo ku kusa gare mu ba. Illa man amana wa amila salih, wanda aikin shi za ta kawo shi kusa gare mu shine wanda ya yi imani kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai. Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi, wayannan su ne waɗanda za a saka musu da ninki abin da aka ba su ɗin nan, a ninninka musu na lada na alheri, bima amilu, wato abin da suka aikata na alheri ɗin nan sai a ninninka musu. A nan duniya za a ninninka shi, gobe a lahira kuma za a ba su ladansu, domin duk abin da suka yi, kaga abin da ka yi sadaka da shi kai baka sani ba, amma Allah sai ya baka shi a nan take ya ninninka, ko a cikin lafiyar jikinka, ko kuma cikin lafiyar ‘ya'yanka, ko kuma iyalanka, ko kuma jama'arka, sannan kuma ko ya kare ka daga wata masifa, duk dai yana cikin wannan. Gobe a lahira kuma ladarka yana nan. Ashe Allah ya saka maka a nan duniya, ya saka maka a can lahira. Fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi bima amilu wa hum
في الغرفات آمنون.
Su wayannan gobe a lahira Allah Ubangiji Ya zai zaunar da su a cikin benaye na aljanna kuma ya amintar da su daga duk wani abin tsoro. Wato duk abin da suna zato zai same su na tsoro dai, Allah zai kuɓutar da su daga gare shi, kuma zai zaunar da su cikin benaye irin na aljanna. A cikin wato Alƙur'ani mutum ya duba zai ga abubuwan da sun hana, sun shamake kafirai ga barin imani suna da yawa. Ciki dai batun da muka faɗa na cewa ƙananan mutane ne suke bin annabawa farko. Wannan ma wani abu ne wanda yana hana wato waɗanda Allah bai arzuta su da imani ba su yi imani. A cikin Ƙur'ani, lokacin da Nuhu alaihi salam ya zo gun al'ummarsa, da ya kira su zo imani, sai suka ce masa, wa qal anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, shin za mu bi ka alhali kuwa wato tozartattun mutane, wato kaskantattun mutane suka bi ka? Ya za mu bi ka? Ba za mu iya bin ka akan wannan ba. Haka nan kuma ya an gaya masa a cikin suratu Hud, wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi. To kuma ba wanda ya bi ka cikin mutanen mu sai dai ƙananan mutane wayanda suka bi ka ba da izini ba, ba da yarda ba. Haka dai wato in ka duba duka wato ƙanana, wato manyan mutane, abin da zai hana su cewa ƙanana su ne sun riga su zuwa yin imani. To Ubangiji dai a nan yana ce duniya yakan ba mumini, yakan ba kafiri, yakan ba mutumin da yana da rabo a lahira ko da mutumin da kuma ba shi da rabo ma a lahira. Saboda haka don ka samu dukiya, ka samu ‘ya'ya, ka samu ɗaukaka a rayuwarka ta duniya, in baka da imani to kada ka yi farin ciki, kamata yi ka yi kuka da kanka. Shine Ubangiji yana cewa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyoyinku da ‘ya'yanku da duk darajar da muka baku da jin daɗi da muka je muku, wato hakika baya kawo ku kusa gare mu, baya ba ku daraja a wurin mu, wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa man amana wa amila salihan, sai dai wanda ya yi imani ya aikata ayyuka na ƙwarai. Idan ya ga yana da arziki na duniya, yana da ‘ya'ya, yana da daraja, ya san ni'ima ne Allah kore masa, aikin shi shine a nan ya gode wa Allah kanta. Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi. Muminai waɗanda Allah Ubangiji ya ba su alheri na duniya kuma suna ta sadaka, suna ciyarwa a cikinsa ɗin nan, zai saka musu sakamako ninkakke ko kuma sakamako abun ninki bima amilu, da abin da suka aikata a nan na alheri. Duk sadakar da suka yi, duk ciyarwa da suka yi, duk taimakon da suka yi jama'a, hakika Allah Ubangiji zai saka musu a kansa. Kai har ma abin da suka ci wa kansu, abincin da suka ci, tufafin da suka sa, in dai suka sa shi da nufin cewa ni'ima ce Allah ya koro musu, suna gode wa Allah kanta, Allah zai saka musu da alheri a kai. Wa hum fil ghurfati aminun, kuma su waɗannan gobe a lahira amintattu ne, suna cikin benayen aljanna. Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajha ya ce, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna fil jannati la ghurafan, inna fil jannati la ghurafan tura zuhuruha min butuniha. Wato akwai gine-gine ko kuma benaye a cikin aljanna waɗanda Allah ya gina su daga garau, kana ciki kana ganin na waje, wato na waje yana ganin su, ba zai ganka ba, amma kai kana iya ganin su. Ma'ana dai waje da duka dai yadda aka shirya su kan za a gani wannan waje ga na ciki, na ciki ga na waje. Amma Allah saboda rufin asiri, kai kana ciki kana ganin duk abin da ke wajenka, kai kuma ba wanda zai ganka don ya cika maka ni'ima. Haka Sayyidina Ali bin Abi Talib yana ce yura zuhuruha min butuniha, butunuha min zuhuriha. Fa qala arabiyyu liman hiya? Wani balarabin ƙauye ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya manzon Allah, liman hiya? Wane ne mai wannan, wato waɗannan gidaje za a ba suwa? Yake ai mai sauƙi ne, waɗanda za su same su masu wato abu ne tamanin su ne mai sauƙi ne. Yace su wane ne? Yace liman tayyibal kalam, duk mutumin ne yana ga mutane kalma mai kyau, wato baya faɗin alfasha ko kuma miyagun maganganu ko yasasshiyar magana cikin zancensa da mutane. Mutumin da yana gaya wa mutane magana masu daɗi, wanda ya daɗaɗa kalmominsa ga mutane, yana da rabo cikin waɗannan gine-gine. Wa at'ama at'ama, da mutumin da ya ciyar da abinci ga mabukata, Wanda ya yi sadaka ko da loma ɗaya ne, to yana da rabo a cikin waɗannan benaye. Wa adama siyama, da kuma mutumin da ya dawwama azumi. Dawwamar azumi kuwa, in ka yi kwana, wato ka yi azumin watan Ramadana kwana 30, ka yi wata kwana 6 na watan abin nan, na watan Shawwal, kaga ka yi azumin shekara, ka yi azumin da adamta siya. Ko kuma kana yin azumi, wato kowane wata kana kwanaki 3 a cikinsa kana yi, to kaga kowane wata kana yin azumi kwana uku uku a shekara nawa kenan? Watanni 12. Wato duk shekarar da ka yi ta, ka yi shekaru 2. Saboda haka kai ma dai gabaki ɗaya kana cikin waɗanda sun dawwama siyam. Balle ma mutum yana dawwama siya kwanakin da aka ce a azamta, kamar su Muharram da kamar su Rajab da kamar su Zulqa'da da su Zulhijja, duk kwanakin da aka ce za a yi su a cikin su duk kana yi, insha Allah kana cikin waɗanda sun dawwama wato azumi. Mutum ukun nan suna da rabo cikin waɗannan gine-gine na aljanna waɗanda Annabi ya kwatanta su saboda kyawunsu da kuma girmansu. Wato na ɗaya dai shine mutum ne na kyautata magana ga mutane, ba a yin kalma mummuna daga bakin shi. Na biyu, mutumin da yana ciyar da masu mabukata na abinci, wato koya yake, yana da arziki, ba shi da arziki, amma yana da himman yin sadaka ko kuma yin kyauta, to mutumin nan shi ma yana cikin su. Sai dai kuma na uku shine mutumin da wato yana azumi, wato ya dawwama azumi. To wasu malamai sun ce ai dawwamar azumi ɗin nan ba wai duk kwanaki, a'a, duk shekara in azumi ya zo ka yi azuminsa, ka kula da shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa har ka gama. Misali dai, ka yi azumi, ka yi kamun kai daga faɗin abubuwan da ba ka kamar rafas da sahab da duk abin da Allah ya hana ba za ka yi a cikin azumin nan ba. Kuma duk abin da wato na abin hanannen abu da Allah ya hana maka dama tun baka yi azumi, lokacin azumi za ka ƙara nisantar da shi daga gare ka. Abubuwan da aka ce ka yi kuma kana yi, ka gani in ka dawwama akan wannan har ka gama azumi, ma'ana dai azuminka ya kasance daraja uku. Na ɗaya, ka bar ci, ka bar sha, ka bar saduwa da iyali, kaga wannan shine daraja na farko. Na biyu, shi kuma duk abin da Allah ya haramta maka na gaɓaɓu ga baki ɗaya ka nisantar da kanka da gare su, wato saɓo wanda ake yi da gaɓaɓu duk ka nisance shi. Wannan shine azumi na daraja ta biyu. Sai kuma azumi na uku shine cewa ka kiyaye zuciyarka wani alama na shirka ko kuma wani abu ba za ka haɗa shi da al-ikhlasi, hasken shi cika zuciyarka, ba za ka sa wani abu daban ban da Allah a cikin zuciyarka ba. Wannan shi ita ce daraja na uku. Idan irin wannan azumi ka samu, to kaga ka dawwamar da azumi ko baka yi waɗancan nafilfili ba. Amma saboda abin da dai rai za ta dogara a kansa sosai shi ne dai ka aikata abin da za ka iya aikata shi ɗin nan, ko wato Ramadan da sitta min Shawwal, ko kuma kwanakin wato azumi wanda Annabi ya kwaɗaita mu mu yi su ɗin nan, mu yi abin da za mu iya daga cikinsu, kuma mu kiyaye Ramadana. Allah Ubangiji sai ya ba mu wato yawmal qiyamati aljanna da kuma waɗannan gine-gine da aka ambata a cikinta, kuma yardar Allah a yafi waɗannan gine-gine ma duka daraja. Bismillah.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين. Sani waɗanda suna ƙoƙarin rushe ayoyinmu, suna ƙoƙarin su ƙaryata ayoyinmu, kuma su tara mutane akan rashin biyayya. Waɗannan fil azabi muhdarun, abun halartawa ne cikin azaba gobe a lahira. Allah Ubangiji zai sa su wuta.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
قل, ka ce musu ya Muhammadu, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Allah Ubangiji in ya so ya yarda zai ba cikin bayinsa wanda ya so ya yarda da shi arziki mai yalwa, wani kuma sai kuntata mishi.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Duk abin da kuka ciyar da shi kuwa, duk abin da aka ciyar da shi gobe a lahira, wato abin da dai ka yi sadaka da shi, ka ciyar da shi, Allah zai maye maka gurbinsa nan da nan. A nan duniya Allah sai ya baka irin shi a ninke, wato ya baka fiye da abin da ka yi sadaka da shi ko kuma ka yi ciyarwa da shi. Gobe a lahira kuma sakamakon ka yana nan a wurinsa, wurin Ubangiji.
وهو خير الرازقين.
Ubangiji shi ne mafi, wato mafi arzutawa ga abin da kai kana ba mutane. Ma'ana dai lokacin da kana, wato kana kyautata wa mutane, kana sadaka ga fakirai, ka kaddara dai Allah kuma abin da ya baka ya fi wannan. Saboda haka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga sadakan da kayi da godiyar da kayi da jin ba zuciyarka cewa Allah Ubangiji ya baka abin da ya fi wannan, shi duka godiya ne, kuma Allah zai saka maka a kansu fiye da abin da kana zato.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
To wasu daga cikin wato Larabawa, wasu suna bauta ma gumaka kamar su Lata da Uzza da Manata da Hubal da Na'ila da Isaf da Zalkhalasa da Wud wa Suwa wa Yaghus wa Ya'uq wa Nasr da makamantan da Zalkhalasa. Wasu kuma suna bauta ma wato mala'iku, wasu suna bauta ma aljannu, wasu suna bauta ma taurari, wa annahu huwa rabbu shi'ra, wato Shi'ra wannan al'abur da kuma wannan Shi'ra al-Yamaniya. To waɗannan mutane duka masu bautawa abubuwan nan da su aka ambata, za a tsaida su a gaban su, a ce a tambayi waɗanda aka yi ma bauta, shin wayannan gare ku suna bauta, ko ne kun ce musu bauta muku? To shine nan Allah Ubangiji wa yawma yahshuruhum, ranar da zai tara su, su waɗannan masu bauta gunki da waɗanda suka bauta mishi gumaka ko kuma almala'iku, zai tara su wuri guda dukansu. Sannan ran nan sai ce wa mala'iku, a haula iyyakum kanu ya'budun, wayannan suna bauta muku, ku ne kun ce musu su bauta muku, haka ne? Mala'iku sai su ce, ai ya Ubangiji, kai ka halice mu, ka san mu, mu ba mu da wani abu sai abin da kai ka faɗa, ba mu da wani zaɓi sai abin da ka zaɓan mana, ko mun yi ko mun yi ka sani. Haka Isa in an tambaye shi, Yesu zai ce wa Ubangiji, ya Rabbi, ya ni zan faɗi haka? Sam ba zan gaya musu su bauta mini ba, ni da uwata, ai ni na san matsayina cewa ni bawanka ne, zuwa duk ƙarshen abin da Allah ya ambata cikin Suratul An'am. Bismillah.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Sai su ce, ya Ubangiji, subhana, tsarki da ɗaukaka ya tabbata a gare ka, kai ne majibincinmu maimakonsu, kai ne wato ka san mu fiye da su waɗannan da suka yi mana ƙarya. Da sun san cewa mu ba mu da zaɓi cikin duk abin da muka yi, da ba su faɗi, da ba su yi ƙarya ba. Bal kanu ya'buduna aljin, sun kasance suna bauta ma aljannu.
أكثرهم بهم مؤمنون.
Yawancinsu suna imani da aljannu, ba suna imani ne da mu ba. Har in sun je jeji za su kwana a wani wuri, wani wuri a jeji. Kaga mumini in ya je a jeji zai kwana, zai ce, Allahu rabbi la ushriku bika shay'a, ko kuma la sharika la, sai kwana. Amma su sai su ce, a'udhu bi sayyidi hadha wadi, ko kuma dai wato suna neman tsaro ko kuma tsari daga shugaban wannan wuri, wannan jeji ko kuma wannan tafki. Ya suna nufin aljani babba ɗin nan, suna neman ya tsare su, ya yi kiyaye su, kuma ya ba su mafaka, ko kuma dai ya ba su protection daga abin da suke yin tsoronsa. To saɓanin muminai, muminai ko in sun je wani wuri ga abin da ake yi, kamar yadda sun ga annabi yana yi, Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a, ko kuma Allahu rabbi la sharika lahu, ko kuma Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, sai ya shimfiɗa abin sai kwana, daga nan ba abin da zai same shi har ya tashi ya koma gida. To, darasi ya ƙare ko? الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك تحب العفو فاعف عنا جميعا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وتوسلنا وتوجهنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا